Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Saurayina, wanda marubuciya Mrs. Sadauki ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Sai da ya Mustapha ya mana liƙis sannan ya fita yana huci. Daga inda nake kwance nake hangen Ramla, wacce sai yanzu na gane ta, sai faman tsince kayanta take. Sai duba-duba take kafin ta juyo muka haɗa ido. Na miƙe da ƙyar na wuce ɗaki, toilet na shiga. Na haɗa ruwan ɗumi sosai na gasa jikina kafin na fito. A bakin bed na tarar da Ramla ta yi tsiri-tsiri kamar wacce ta yi wa sarki ƙarya. Duk da ina jin jiki bai hana ni ƙyalƙyalewa da dariya ba. Ganin fuskar Ramla ta zama kamar birin wasa. Je ki wanka don Allah, kin zama fa kamar bokanya. Ta wani harare ni kafin ta je ta yi wankan ta fito ƙugunta ɗaure da towel ɗina. Doguwar rigar kanti na bata ta saka don tuni ni na shirya. Shiru duk muka yi kafin na katse shi da cewa, ashe kina nan. Ba wannan ba. Kin ga saboda ke an jibge ni a banza har wani abuna mai muhimmanci ya ɓata. Don Allah mu je ki taya ni dubawa. Kallon masheƙan aya ne mata kafin na ce, ban da wannan lokacin, ki bar ni da damuwar da ta ishe ni. Ke ba kya gani ne duk na canza ba? Ban san laifin me na yi ba ma Allah yake jarabta ta haka ba. Ni ma ban da lokacin wannan maganar, kin ga tafiyata. Cewar Ramla tana mai ficewa, da mamaki na bi ta da kallo. Sam ba ta kama da ƙawata wacce na sani ba. A haka na ida wannan wunin cikin ɗaki, babu ci babu sha, har dare ya yi. Ina daga kwance mama ta shigo ɗakina ta kawo min ɗinkunan biki. Ko duba kayan ban yi ba na ɗauke su na saka a durowa. Washegari tun asuba Anty Maimuna ta tashe ni tana mai cewa, ki tashi ki shirya, in kuma ba haka ba mu tafi mu bar ki. Jikina duk ya yi nauyi, haka na miƙe na je na yi wanka babu wata nutsuwa na yi sallah. Shaf shaf, don daga jiya gani nake ma kamar Allah bai karɓar ta ne. Shi yasa yake jarabta ta. Cike da ƙunci na shirya cikin gizina pink. Mai kawai na shafa, ban yi kwalliya ba, hijabi na saka gudun ƙara samun matsala da ya Mustapha. Sannan na ɗauki jakata da takalmi na fito. Cikin motar gida muka shiga muka wuce gidan su Mubashir, inda a can ne duk aka haɗu. Duk wanda ka gani yana cikin farin ciki in ka fidda ni da nake jin kamar na kama da wuta. Granny ta ja hannuna zuwa ɗakinta sai masifa take mun don me ban yi kwalliya ba. Ta zaunar da ni kamar wata ƙaramar yarinya haka ta shafa min kwalliya ido. Haɗi da min wasu ɗisa-ɗisa a goshi irin kwalliyarmu ta buzaye. Yadda ake yin hon ne ya sa muka fita muka shiga mota, kafin a rangaɗa kaf motocin muka tafi Tilaberi. Ba za a ce ma garin ƙauye ba, amma dai ba birni ne ba. Haka nake kallon mutanen baƙaƙe ƙirin da su sai zabarmanci suke yi. Yayin da wasu ke yin guɗar da nake jin tana hawar min kai. Bisa tabarmi muka zauna muna jiran lokaci ya ida cika a ɗaura aure. Mata sai raba abinci ake. Juyin duniya Granny ta yi amma na ƙi ci. Ba don ban jin yunwa ba, a'a, sai don lugudan da zuciyata take. Muna nan zaune kafin a fara shelar aure ya ɗauru. Neman hawayen idona ne na rasa, kawai na kafe ƙofar shigowa da ido. Jin ana yin wata shelar ango da abokansa za su shigo. Ba a kuwa ɓata lokaci ba sai ga Mubashir cikin wata ɗanyar gizina fara ƙal. Fuskarsa a haɗe take babu alamar murmushi, kai ka ce ba ango ba. Cikin sa'a muka haɗa ido da shi, na kuwa ƙi kawar da kai. Ina masa kallon tsaf. A can ɓangaren Mubashir kuwa zuciyarsa ce ta fara rawa ganin yau idon Sharifa da kwalli. Kyawunta ya ida fitowa sosai yayin da kuma yake jin sa wani iri. Ya shagala sosai da kallonta ya ji ana cewa, ko ita ce amaryar? Sai a lokacin ya dawo hayyacinsa, ni kuwa sarai na ji abin da abokinsa ya ce ɗin. Sai a lokacin na kawar da kai, sai kuma na ji ana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk kusan mutanen da ke wurin ne suka yi furucin a kuma tsorace, wanda ya sa ni juyawa me zan gani. Mubashir ne ya faɗi ƙasa kwance cikin ƙasa yana wani irin zabura. Cikin azama na miƙe ina jin kaina na wani bala'in sarawa, idona har wani dishi-dishi suke. Lokacin da na isa wurin ban kuma ɗauki lokaci ba wurin shaƙe wani tsoho da ke kusa da Mubashir. Hannunsa riƙe da ganga irin maroƙan nan. Ka sake shi ko in kashe ka. Na furta cikin wani irin amon murya ina juya ido. Da tsoro a fuskar tsohon lokacin da yake son yin magana amma na ƙi ba shi dama.
Na shiga cifkarsa ina mai cewa maye ne, uban wa ya ce ka shigo nan? Ka sake shi na ce. Sai da aka kai ruwa rana na gana masa azaba sosai kafin ya saki Mubashir ɗin. Na yi yarfi da shi waje ina mai komawa gefe na fashe da wani matsanancin kuka. Ji nake kamar ba ni ɗaya ba ce a gangar jikina. Muryar Mubashir na ji daidai kunnena yana karanta min Amanar Rasulu da Ayatul Kursiyyu haɗi da ɗan bubbuga gefen wuyana. Yanayin ya canza kafin sannu a hankali na ji na dawo normal. Zan tashi, na furta da ƙyar. Mubashir ya ɗan ja baya, ni kuma na miƙe tsaye ina kakkaɓe ƙasar da ta ɓata min hijabi. Haɗi da waige-waige ko zan ga tsohon nan. A can gefe na tsinci hirar wasu suna cewa an tafi da shi gidan sarki za a yanke masa hukunci. Granny kuwa riƙe hannuna ta yi gam tana cewa ku kira min Sheikh ya zo mu koma Niyami tunda an ɗaura auren. Haka Granny ta sa duk aka tattara wa'inda muka zo, wasu ko abinci ba su ci ba, muka koma Niyami. Da isar mu labarin abin da ya faru ya game gidan, wa'inda ba su je ba suka samu abin hira. Sai jajantawa ake. Ina kwance kan kujera Ammi ta same ni tana tambaya ta, Ifa, ya jikin naki? Ba kya jin komai dai ko? Na girgiza kai na ce a'a, ban jin komai sai gajiya, ki ci abinci. Kin ci abinci? Ta sake tambaya ta, na girgiza kai kawai. Ok, jira ni. Ta faɗa tare da tafiya tsawon kamar minti 10 kafin ta dawo hannunta riƙe da tire. Tashi zaune. Ta umarce ni, na kuwa miƙe zaune. Shayi ne mai kauri ta miƙo min, ƙamshinsa ya daki hancina. Jikina na rawa na kai hannu zan karɓa, ta ce jira na baki da kaina. Haka Ammi ta so ta soma bani shayin mai shegen daɗi. Bai da wani zafi sosai, hakan ya sa na sha mai isata kafin na yi baya na jingina jikina a jikin kujera. Take zufa ta karyo min, da taimakonta na cire hijabina domin duk na haɗa gumi. Tun jiya ban ci abinci ba, hakan ya sa yanzu da na sha shayin hanjina suka buɗe suka fara ƙugi. Abinci ta zuba min, bayan na huta na ci na ƙoshi. To kwanta ki huta, ta faɗa kafin ta tafi. Sosai na yi mamakin yadda ta kula da ni, amma sai na ɗauki hakan ƙila don ta ji an ce ni ce na taimaki Mubashir. Cike da tunani iri-iri har na samu bacci ya ɗauke ni mai ɗauke da mafarkin Fahad. Tamkar faifan kaset haka labarin soyayyarmu da shi ya soma zo min daki-daki. Irin yadda ya fafutukar saya min gift don faranta min, yadda in ya gani da wasu mazan zai nuna kishinsa. Wani sa'in har ya yi kuka, yadda kullum yana tare da ni a duk inda zan je saboda kawai yana so na. Wasu abubuwan ma duk na manta su sai yanzun da nake mafarkinsu. Muryar Mubashir ce ta tashe ni daga baccin da nake mai cike da shauƙin soyayya. A hankali na ware idona da na ji sun min nauyi na kalle shi. Da gyararren sajensa wanda ya ƙayata fuskarsa na fara cin karo kafin na kai dubana ga ƙwayar idonsa. Sai kuma na sake lumshe ido da sauri, jin ruwan gemunsa sun ɗigar min a fuska. Ki tashi ki yi sallah. Ya furta cikin taushin murya ba tare da na buɗe ido ba na turo baki na ce ni na gaji. Sallah na ce ki yi. Tun ɗazun da na shigo na ga kina bacci fa. Ai ya isa haka, please ki tashi, kin ga mutane sai kallo na suke. Na ware ido na dube shi yanda ya duƙo ɗin har hucinsa ina ji. Na kai hannu na ɗan ture fuskarsa ina kuma mai tashi zaune. Mubashir ya saki murmushi yana mai fita ganin ta tashi. Direct masjid ya wuce. Bayan an gama sallah haka ya zauna yana ta yin istighfar saboda ya san ilimi amma ya take shi. A ɗazu lokacin da ya sallar asuba ko kaɗan bai tsaya yin azkar na safe ba. Haka ya miƙe ya tafi can bakin hanya ko zai samu sauƙin abin da yake ji dangane da auren da za a ƙaƙaba mishi. Da zuwan su Laberi kuma sai aka samu maye ya kama shi, bai sani ba ko Allah ya yi hakan ne don nuna masa babban kuskure ne ƙin yin azkar ɗin safe domin shi ne takobin musulmi. Yanzu da ya gama sallah bayan ya yi istighfari haka ya jero azkar ɗin maraice kafin ya fito daga masjid ɗin. A daidai wannan lokacin ne kuma aka fara fiddo abincin biki. Fahad cike da zaƙuwa ya kira Ramla wacce ta yi tunanin ko ta ba shi lambarta amma ta kasa tunawa. Yana tambayar ta zancen magani ta ba shi tabbacin ta zuba wa Sharifa kuma ta ci. Sosai ya ji daɗin wannan labarin don yana ji a ransa haka ɗin ne. Sam Ramla ba za ta yi masa ƙarya ba.
Cikin jin daɗi ya fita waje domin shan iska. Yana cikin kwarara gudu kan kwalta ya kaɗe wani tsoho da ke kan keke. Da ba zai tsaya ba amma haka ya fito yana jan tsaki, tuni mutane sun zagaye wurin. Ana ɗaga tsohon idonsa ya yi tozali da uba mahaifinsa. Gaban Fahad ya faɗi ras. A ɗan razane ya ce, "Abba." Sai kuma ya je ya tallafo shi, dama ba wani nauyi ne da shi ba. Yunwa kuma duk ta kama shi. Wani daga cikin mutanen da suke wurin ne yake cewa, ta ya za ka tafi da shi kai kaɗai ba tare da an kira 'yan sanda ba? Wani kallon banza Fahad ɗin ya masa kafin ya shiga mota ya tuƙa shi zuwa asibitin kuɗi. Da isar shi cike da girmamawa aka karɓe shi. An tsayar da jinin da yake masa zuba sannan an samu ya farfaɗo daga suman da ya yi. Nurse ta fito ta ce ana buƙatar jini salka ɗaya don ya zubar da jini sosai. Fahad ya ce, mu je ki ɗauki nawa. Ta ce sai an gwada an gani in iri ɗaya ne. Ya ce saboda iri ɗayan ne ya sa na ce ki ɗauki nawa. Bata ƙara cewa komai ba har suka isa ɗakin ɗaukar jinin aka ɗauka. Amma sanin aikinta ya sa dai ta sake dubawa ɗin, sai kuma ta samu jinin iri ɗaya ne. Bayan an saka wa Abba salkar jinin, Fahad ya je ya biya kuɗin komai har da kuɗin gado na kwana 3. Don ya ce kar a sallame shi sai ya samu ƙwarin jikinsa sosai. Bayan wannan kuma ya ba su toshi, ai kuwa suka amince tare da ƙara baiwa Abba kulawa na musamman. Fahad kuwa yana fita direct inda ake wankin motoci ya je aka wanke duk inda jini ya ɓata. Yana daga gefe yana tunanin rayuwarsa, shi fa sam ya manta ma da iyayensa suna raye. Sai yanzun da ya ga Abba. Ya rabka uban tagumi yana mai cewa, ya aka yi na manta da su? Ko na haukace ne dai? Sai kuma ya ja tsaki, bayan motarsa ta bushe ya biya kuɗi ya ɗauki abarsa ya koma gida. Yana fakin ya shiga ciki da sauri Silvi 'yar aiki ta nufo Fahad tana nuna masa sama, a firgice ta soma yin magana. Ana ta kuka can saman bene. Am am. Yadda take a rikice kawai Fahad ya fahimci da matsala. Da gudu ya nufi sama, step ɗin ma bibbiyu yake taka su har ya isa ɗakin sirrinsa. Yadda ya tarar ɗakin ya yi haske tarau babu duhu ya sa gabansa faɗuwa. Ido cikin ido suke kallon juna da gunkinsa da ya turnuƙe fuska. Muƙut. Fahad ya haɗiye yawu ba tare da ya ce komai ba. Kamar saukar jirgi haka shugabansu ya bayyana cikin ɗakin. Fahad ya sunne kai don biyayya a gare shi. Me yasa kake da taurin kai? Wa ya baka izinin ɗaukar kuɗinka ka baiwa abbanka? Wato duk yadda ƙungiya ta yi bajintar mantar da kai su, amma sai da ka je ka lalubo iyayenka? Fahad, ka sani tsarin mu a nan shi ne wani naka na jini ba zai iya cin ko da ƙwandalarka ba ce sai da izinin ƙungiya. Cike da mamaki Fahad ya ɗago yana yin wani kallo mai cike da ma'anoni da yawa. Shugaban ya ce, i ƙwarai, mu muka mantar da kai su saboda a ranar da aka nuna maka hanyar samun farin cikinsu ta hanyar azurta ka, sai ka nuna domin su ba za ka iya shiga tsaginmu ba. Murya na ɗan rawa ya ce, su ɗin mahaifana ne. Ina amfanin dukiyar da ba zan iya faranta wa iyayena ba? Kenan ni kaɗai zan ci duk uban kuɗin nan? Gaskiya ba zan iya ba. Ogan ya sheƙe da dariya ya ce, ƙara yin kuskuren ba su kuɗi, ƙara yin kuskuren ba su kuɗi ka ga yadda ake barazana da farin ciki. Yana gama faɗa ya ɓace ɓat. Fahad ya maida hankalin shi ga gunki wanda zuwa yanzu ya koma yin murmushi. Kan Fahad sosai ya ɗauki caji, tun da ya shiga wannan ƙungiyar yau ne kawai ya taɓa jin ina ma a ce bai shiga ba. Da zarar ya runtse ido Abba yake gani cikin tsoffin kaya, alamu kuma sun nuna yunwa ta kama shi. Wasu hawayen suka zubo masa tuna yaushe rabonsa da Umma. A haka ya kwashe wannan wunin cikin gida kwance kan salon. Kwance a kan kujera har dare ya yi bai iya samun bacci ba. Washe gari ya sake komawa ɗakin sirrinsa don neman alfarma gun gunkinsa, amma ya tabbatar masa babu fa zancen ya baiwa iyayensa kuɗi. Cike da takaicin nan ya fito, ko ruwa bai sa a cikin shi ba, ya nufi can tsohuwar unguwarsu. Tun da ya shiga layin yake jin ƙyanƙyamin yadda duk ruwan dauɗa suka ɓata ko'ina. A zuciya ya raya yanzu a nan ne Umma ke rayuwa. A haka dai ya ƙarasa har zuwa ƙofar gidansu ya faka mota. A zaune ya hangi Umma duk ta yamutse. Tsufan dole ya zo mata, sai ƙulla gyaɗa take a leda. Lokaci zuwa lokaci kuma tana ranƙwashin kanta mai cike da dauɗa. Fahad ya rintse ido sai da ya kai zuciyarsa nesa kafin ya fito daga cikin motar. Ya zo gabanta ya durƙusa. Ga mamakinsa bai ji ta ce komai ba. Da ƙyar ya ce, Umma.
A razana ta saki ledar gyaɗar da take ƙoƙarin ƙullawa tana mai cewa, "Fahad, Fahad, kai ne? Kai ne ka dawo?" Sai kuma ta shiga lalubensa har ta cafo fuskarsa. Idonsa ya kawo ruwa ya ce, "Umma, ba kya gani na ne? Ya nake ganin kamar kin makance?" "Ban gani Fahad, sai in dare ya yi kawai, shi ma biji-biji. Ina ka shiga Fahad? Na yi kukan fili, na yi na zuci, babu kalan kukan da ban yi ba. A kullum ina cikin takaici na rashin ka. Duk lokacin da abokinka Kabiru ya zo yakan ɗebe min kewa tare da kawo min wasu abubuwan. Amma yanzu ya bar zuwa wajen watanni 2 kenan." Fahad ya kai hannu ya goge hawayen da ke mata zuba ya ce, "Ki bar kuka Umma, ga ni na dawo. Da kyau ba za ki rasa komai ba, ki kwantar da hankalinki." Sai kuma ya miƙar da ita ya shiga da ita cikin mota ya rufe ya zagaya shi ma ya buɗe ya shiga. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.
Sai da ya Mustapha ya mana.